Na fi ƙarfin talaka, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan gaba da bibiyarsa duk lokacin da na gansa har sai na cika burina. Jidda ta dube ta sannan ta ce, wato baki daddara da abin da yayi miki ba kenan. Kuma kika ce kina son sa. Shi kuma ɗan shugaban ƙasar Ghana ya zaki yi da shi? Nur ta taɓa baki sannan ta ce, ai shi daman ba wani son sa nake da yawa ba. Jidda ta yi murmushi sannan ta ce, shi dai wannan guy ɗin ya samu muhalli a zuciyar bestie na kawai. Nur ta ce, babban muhalli kuwa. Don ko zai gaya min maganar da ta fi ɗazu, to tabbas ina son sa. Umar yana isa gida ya samu Inna da Amira suna cin tuwo a tare. Dama wannan al'adar Innarsu ce, matuƙar za su ci abinci to tare suke haɗuwa su ci. Da sallama Umar ya shigo, ya samu waje kusa da Inna ya zauna. Dubansa suka shiga yi saboda irin shigar da yayi tamkar ba Umar ɗin da suka sani ba. Ganin irin kallon da suke masa yasa yayi dariya yana cewa, haba innarmu ke da auta, kun zuba min idanuwa kuna kallo tamkar wanda aka canza muku ne. Amira ta gyara zama sannan ta ce, yaya Umar, ai kusan canza mana kai ɗin aka yi. Inna ta ce, yauwa gane min hanya 'yar gari. Wannan babana ne kuwa? Umar ya sa dariya sannan ya ce, ni ne innarmu, ba canza ni aka yi ba. Inna ta ce, na ji ka shigo gida sai zabga ƙamshi kake tamkar sabon ango. Sannan na ga kayan jikinka, ban taɓa ganin ka da irinsu ba. Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, na samu aiki inna, za a dinga yi min albashi mai tsoka. Sai dai aikin da na samu sai da na rinƙa kwana a can wajen aikin. Yanzu ma haka zuwa na yi na shaida miki, daga yau zan fara kwana, kar ki ji ni shiru. Inna ta zuba wa Umar idanu tana kallon sa sannan ta ce, babana, ina son sanin wane irin aiki ne wanda ka samu. Sannan aikin shi ba za a yi shi da rana ba sai da daddare. Babana, ina so ka faɗa min gaskiya saboda in samu kwanciyar hankali. Bana so saboda talauci ya zamo ka kauce hanya ko kuma ka shiga wata ƙungiyar da zaka samu kuɗi. Babana, komai da sannu yake zuwa. Duk wanda ka gani ya zama wani a duniya, to tabbas ya sha gwagwarmaya kafin zuwansa wannan matsayin. Jikin Umar sosai yayi sanyi da jin irin maganganun mahaifiyar tasa. Sai dai baya jin zai faɗa mata gaskiya dan ba lalle ta yadda da yin aikin ba. Duk da shi ma aikin ya anshe shi ne don ya gano asalin gaskiyar Hajiya Rahina da Haidar ɗin. Kuma tun a yanzu ya fara gano lallai Hajiya Rahina makirci kawai take shiryawa akan Haidar da mahaifin nasa. Don haka baya son a yanzu ya sanarwa da innarsa har sai lokacin da ya gama ceto Haidar daga tuggun da aka shirya masa. Jin yayi shiru yasa Inna ta ce, ina sauraron ka babana, ka faɗa min gaskiya. Umar ya ce, Inna, tun tasowata nake faɗi tashi don ganin mun samu abin da za mu dogara da shi. Amma hakan ya gaza yiwuwa. Inna, ban taɓa kauce hanya wajen nema mana abin da za mu ci a cikin rayuwa ba. Komai ina yin sa da jikina don na tsira da mutuncina. A yanzu haka inna, na samu aiki a wani supermarket wanda ni a masu aikin dare aka ɗauke ni. Na yarda da aikin ne saboda in samu abin da za mu rufa wa juna asiri. Amma in har aikin bai kwanta miki ba, to zan ijiye sai in nemi wani. Inna na jin hakan ta yi hamdala tare da cewa, Alhamdulillah babana, na amince maka ka yi aikinka bisa amana. Allah ya shige maka gaba a cikin al'amuranka. Duka suka amsa da amin. Amira tana murmushi ta ce, ka ce kwanan nan zan dinga cin. Dariya suka saka baki ɗaya kafin Inna ta ce, kayan mutanen zai dinga kwasowa yana kawo miki kenan. Umar ya ce, eh mana, ai dole in dinga kawo wa auta kayan ciye-ciye. Amira tashi ta yi ta kawo masa tuwo da ruwa. Nan Umar ya ci ya ƙoshi sannan ya miƙe ya shaida musu zai tafi, a can zai kwana. Fatan alkhairi da tarin nasiha akan riƙon amana Inna ta yi masa. Ya ce Amira ta biyo sa ta kwaso kayan da ya zo musu da shi ta shigo da shi ciki. Ya ɗauki kuɗi 5,000 ya ba wa Inna, ya ce ta riƙe a hannunta ko za su buƙaci wani abu. Inna ta ɗauki 2,000 ta ba shi 3,000 ta ce, wannan ma ya ishe mu, Allah ya sa musu albarka. Umar ya ansa don ya san halin innar tasa ba za ta ansa duka ba. Ko da Nur ta dawo gida a falo ta samu Husna da Momi suna cin abinci. Za ta wuce kenan Husna ta ce, Yaya Nur, Ga saƙonki, inji wani mutum ɗazu da ya aiko mai gadi. Wata leda ce babba a hannun Husna tana miƙo wa Nur ɗin. Nur ta taɓa baki ta ce, "Ki ijiye ta, bana buƙatar ta. Kuma daga yau kar a kuma kawo min irin wannan abun, bana buƙata." Husna sakin baki tayi tana kallon Nur wacce ta haye sama abinta. Ajiye ledar tayi ta koma ta ci gaba da cin abincinta. Momi ta kalli Husna wacce ta yi shiru, don kana ganinta ka san bata son gabar da 'yar uwar tata take da ita. Dafa kafaɗar Husna Momi tayi sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, in dai Nur ce sai ta neme ki wata rana da niyyar ki bata taimako akan wani abun da ya dame ta." Husna ta yi murmushi tana duban momin nasu sannan ta ce, "Allah ya sa hakan, don ina son 'yar uwata sosai Momi. Ina jin rashin daɗin abin da take yi miki da kuma ni kaina." Momi ta yi murmushi kawai ba tare da ta sake magana ba. Umar ya so a ce ya koma gidan da aka tsare Haidar. Shi dai kash ya manta unguwar. Haka ya nufi gidan a gajiye, yana shiga ya samu falo babu kowa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Da sauri ya nufi ɓangaren Haidar ɗin, ya murɗa ya shiga cikin falo. Suri ya gani zaune a falo tana kallo, wanda kana kallon ta ka san ba kallon take ba. Tana ganin Umar ta miƙe tana cewa, "Yau kayi dare da yawa ya Haidar." Umar ya sosa ƙeya yana cewa, "Wai baki yi bacci ba dama?" Suri ta yi murmushi sannan ta ce, "Ta ya zan yi bacci baka dawo ba? Mun je mun yi wa Daddy addu'a." Umar ya ce, "Ai gani na dawo, mu je ki raka ni sai mu yi masa addu'ar." Suri ta ce, "Ai baka ci abinci ba kuma baka haɗa masa ruwan tea na maganin ba wanda ka saba bashi." Da sauri Umar ya dafa kai yana cewa, "Wayyo kaina ciwo yake. Please ki taimaka ki haɗa komai. Zan ɗan yi wanka kafin ki gama." Suri da idanuwa ta bi Umar har ya shige ɗakin bedroom tana mamakin irin canjin da take gani a tare da shi. Bayan minti 10 ta kammala dafa ruwan tea ta zuba a cup ɗin da yake kai wa Daddy. A lokacin Umar ya yi wanka ya canzo kaya zuwa kalar marasa nauyi suka nufi ɓangaren Alhaji Bala. Suna shiga suka samu yana kwance idanunsa a buɗe. Sallama suka yi, duk da ba magana yake ba, amma koyaushe in dai za su shiga sai sun yi masa sallama. Umar da kallo ya bi Alhaji Bala, take ya ji jikinsa yana rawa. Tabbas ba sai an ce masa wannan mahaifin Haidar ba ne. Kana kallonsa ka san shi ne ya haifi Haidar. Da taimakon Suri suka bashi ruwan tea, wanda tunda suka shigo Alhaji Bala ya kafa Umar da idanuwa ko ƙiftawa baya yi. Umar sosai ya ji tsoro saboda kallon da ya ga yana masa tamkar wanda zai tona masa asiri. Haidar na buɗe wannan takardar da Umar ya wurgo masa ya ga rubutu kamar haka. Haidar, na san zuciyarka tana nan tana maka zafi sosai saboda halin da kake ciki. Sannan zaka yi mamaki da yadda ka ga mai kama da kai, kamar yadda nima lokacin da na ganka na yi mamakin yadda na ga ƙin yadda na ga ina kama da kai kuma alhalin mu ɗin ba mu kasance 'yan biyu ba. To kar ka yi mamaki da ikon Allah. Hajiya Rahina ta samo ni ne domin na maye gurbinka saboda wata buƙatar ta, wacce sai a yanzu na gane. A farko bata sanar da ni gaskiya ba, amma yanzu ina kwana biyun da muka yi da ita na gane cewa akwai abin da take shiryawa akan dukiyar mahaifinka. A yanzu ina so ka yarda da ni, zan san yadda zan yi na zo mu yi magana. Don ina so ni na zama a matsayinka a yanzu, kai kuma ka dawo matsayina ba tare da sun gane ba. Na barka lafiya, daga Umar Faruk. Haidar yana gama karantawa ya ja wani numfashi, sannan ya lumshe idanuwansa. Zuciyarsa ce ta shiga nazarin maganganun Umar ɗin. Sai ya samu zuciyarsa da yin sanyi, kuma ya ji ya amince da maganar Umar ɗin. Umar suna fitowa kai tsaye kamfani suka isa. Nan ma'aikata suka shiga girmama Umar suna zaton Haidar ne. Dama tuni an gama koya masa duk yadda Haidar yake in ya je ma'aikata. Kai tsaye ofis ɗin Haidar ya nufa ya zauna kan kujera. Sai dai bai san mai zai rubuta ba saboda ba shi da ilimi mai zurfi. Iyakarsa makarantar sakandare JSS 2 ya daina zuwa saboda rashin kuɗi. Gashi kuma ba su da mai taimakon su. Nan ya shiga dube-dube tamkar yadda Haidar yake har yamma ta yi ya fito ya yi sallama da ma'aikata ya tafi. Duk ma'aikatan da kallo suke bin sa.
Dan sun san in ya zo sai sun riga shi tafiya. A nan kowa ke barinsa, amma yau shine da ya riga kowa tafiya. Umar yana hanyar kiran Husna ya shigo wayarsa. Nan ya ɗaga suka shiga hira tamkar yadda suka saba, yana yi yana tuƙin mota. Nan ta shaida masa tana Rufaida ta je siyo pizza. Umar ya ce, a motar kika je ko kuma ke da wasu ne? Husna ta ce, wallahi yau ban fito da motar ba, Napep na hau ya kawo ni. Umar ya ce ta faɗa masa a wace Rufaida take zai zo sai su koma gida tare. Nan ta shaida masa suka yi sallama. Minti 10 sai ga Umar ya ƙaraso wajen. Husna na tsaye tana jiransa. Ganin motar haɗaɗɗiya ta faka a gabanta yasa ta matsa tana canza waje. Dan ita bata yi tunanin Umar a cikin motar zai zo ba, tunda ta san ba motar gare sa ba. Ganin ya fito daga cikin motar cikin shiga ta alfarma yasa Husna sakin baki tana kallon sa. Murmushi yayi mata sannan ya ce, bismillah, shigo mu tafi. Husna ba musu ta shiga cikin motar, Umar ya ja suka tafi. Suna tafe suna jin ta da fira, amma ta kasa bashi amsa. Tarin tambayoyi take son yi masa amma ta kasa. Ta ina za ta fara? Umar da ya fuskanci haka yayi murmushi sannan ya ce, kin yi shiru tamkar bebiya, ko dan kin ganni a haka? Husna ta ce, a'a, kawai mamaki nake ganin yadda ka koma min tamkar ba kai ba. Murmushi yayi sannan ya ce mata, na samu aiki Husna, shi yasa kika ganni haka. Wannan kuma motar ta ubangidana ce, ya ce na maida masa ita gida saboda shi ya wuce Abuja a jirgi. Dan Husna ta yadda, dan har zuciyarta ta yadda da Umar kuma ta san ba zai mata ƙarya ba. Haka suka yi ta hira har ya kawo ta ƙofar gidansu. Dan ya ce sauri yake, da har ciki zai shigar da ita. Fitowa yayi ya zagayo wajen da Husna take zaune, ya buɗe mata murfin motar yana faɗin, fito a hankali kin ji ƙanwata. Daidai lokacin Nur suka fito ita da Jidda daga cikin gate ɗin gidan a ƙafa, dan kana ganin su ka san ba nisa za su yi ba. Akan idon su Umar ya buɗe wa Husna motar ta fito tana masa murmushi, shi ma yana mata. Sannan ya zagaya ya shiga yana ce mata, sai mun yi waya. Ai tuni Nur ta daskare a tsaye. Guy ɗin da ta mace a son shi take mafarkinsa a koda yaushe, shine ta gani tare da Husna ƙanwarta har yana buɗe mata motar. Duk irin haɗuwarsa da jin kansa, sai gashi yau ta ga murmushinsa mai tsada yana yi wa Husna. To a ina Husna ta haɗu da shi haka har suka shaƙu irin haka yake ririta ta haka? Husna ce ta zo ta wuce su ba tare da ta kula su ba, don gudun tozarci daga wajen Nur ɗin. Jidda ta kalli Nur ta ce, wai bestie, kin ga abin da na gani kuwa? Nur kasa magana ta yi. Jidda ta ci gaba da magana. Wannan guy ɗin da ya kawo Husna ba shine wanda muka haɗu da shi wajen shopping ba? Ya miki rashin mutunci? Nur ta ce, shine wanda ya sace zuciyata, wanda tunaninsa ya hana ni sukuni, nake jin kewarsa a koda yaushe. Tamkar na shiga duniya na nemo sa, ko da zai kuma ci min mutunci a gaban dubban mutane. Jidda ta ce, ai ga dama nan ta zo miki, sai ki san yadda zaki yi ki raba Husna da shi, ya zama naki, tunda har ta kawo miki shi har cikin gida. Nur tuni ta yi wa Jidda sallama ba tare da ta jira ƙarasowar saurayin Jidda ba, ta shige cikin gida. Bata samu kowa falon ba, sai mai aikin su da ke faman jera abinci akan dining. Zama ta yi cikin falon, sannan ta fara tunanin ta yadda za ta samu lambar sa a wayar Husna. Can ta tuna ai ta sa daɗin su ya ƙwace wa Husna waya lokacin da suke waya da wannan banzan talakan. Amma ai tana jin a wayar Momi suke yin waya da wannan guy ɗin. Dole za ta saci wayar Momi ta kwafi lambar sa. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta. Daidai ƙofar ɗakin Momi ta ji muryar Husna na waya. Sauri ta yi ta laɓe jikin ƙofar ɗakin tana jin abin da take cewa. Ina fatan ka isa gida lafiya. Sai kuma ta ce, to shikenan, sai mun yi waya, nagode. Tabbas ba da kowa Husna ke waya ba face wannan guy ɗin, tunda ta ji tana ce masa da fatan ya je lafiya. Alamar tahowa ta ji, ta yi saurin wucewa ɗakinta ta laɓe a jikin ƙofar. Ai kuwa Husna na fitowa ta sauka ƙasa, ita kuma ta yi saurin faɗawa ɗakin momin nasu. Da yake dama momin na ƙasa cikin kicin, shi yasa ta yi saurin ɗaukar wayar. Ta san security momi, don haka bata sha wuya ba, take ta kwafi lambar Umar, wacce ta ga an yi saving ɗinta da my special.
Tana kwafa ta yi waje, ta yi saurin shiga ɗakinta, ta ɗauki wayar ta sa lambar ta a ciki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.